Shin kuna da tawakkali? Ya tawakkalinku yake? A rayuwa, abin da ne realizing shine za ka yi ta kiran tawakkali, ka ta gaya ma kanka kana da tawakkali, kai ka yi tawakkali. Amma wani lokacin kawai sai wani abu ya faru sai ka realizing, anya ko wannan tawakkalin da kake kira kana da shi? Mataki mataki ne shi. Akwai lokacin da za ka ga kai ka kai wani mataki, to sai ka ga rayuwa ta zo ta turo maka wani abu da kawai komi naka gaba ɗaya sai ka ga ya warware. To sai ka zo ka iya da wannan, ka yi tawakkali, ka sakan ma Allah. Sai kuma Allah ya ƙara kawo maka wata kuma jarabawa da za ta ƙara kuma ƙara maka tawakkalin. Muna zama mu yi tunanin ya tawakkalinmu yake? In dai har kana da tawakkali rayuwarka, wallahi kwanciyar hankali, zaman lafiya, natsuwa a ranka, komi zai zo maka cikin sauƙi. Tashin hankali da su waye zai zo maka ragagge. Ba wai na ce abubuwa ba za su faru da kai ba, za su faru da kai. Idan ka gane shi ka kuma yi practicing ɗin shi deeply. So irin abubuwan da muke discussing kenan a events ɗinmu, a gatherings ɗinmu, ka ci gaba da practicing ɗin shi a rayuwanka. Shin wani level na tawakkali muke? A wani area ne kuma ya kamata mu ƙara tawakkali? To a kullum dai ina tuna mana mu kula da lahiyan ƙwaƙwalwarmu, mu nema ilimin emotional intelligence, kuma nemi zaman lahiya da kwanciyar hankali a koda yaushe. Alhamdulillah.